Ƙungiyar masu haƙar ma'adanai a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta hana gwamnatin jihohi hana su haƙar ma'adanai. Akwai yiwuwar ƙara farashin litar man fetur a Najeriya. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamna a jihar Zamfara ta tabbatar da nasarar Dauda Lawal Dare a matsayin halastaccen gwamna a jihar. Gwamnatin ƙasar Congo ta musanta batun juyin mulki da aka yi zargi a ranar Lahadi. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Litinin 4 ga watan Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Litinin 3 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Satumba na shekara ta 2023 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara. Yanzu zan karanto cikakkunsu da fatan mun wani lafiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar masu haƙar ma'adanai a Najeriya MAN ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da gwamnatin jihohi daga haramta musu haƙar ma'adanai a jihohinsu. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dele Ayeleke shi ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da manema labarai. Ya ce kundin tsarin mulki ya baiwa gwamnatin jihohi damar shiga ciki ne domin taƙaitawa da kuma samar da tsari a cikin aikin. Shugaban ya ce gwamnonin jihohi na haramta haƙar ma'adanai ne bisa kafa hujjar cewar ana yi ne ba bisa ƙa'ida ba. Batun da shugaban ya ce da dama sun yi rajista kafin haƙar ma'adanai. Ya ƙara da cewa abin da ya fi dacewa shine a samar da tsari domin hana haramtattun haƙar ma'adanai, ba a hana haƙar ma'adanai baki ɗaya ba. Shugaban ya bayyana wato ya buƙaci ministan harkokin ma'adanai da sauran masu ruwa da tsaki da ya ce bai cancanci su ja bakinsu su yi shiru a kan lamarin ba. Ya kuma buƙaci da su sanya baki domin kawo matsala wato domin kawo daidaito a kan lamarin. Wani rahoto na nuni da cewar akwai zargin ƙara farashin wato litar mai a Najeriya. Zargin ya biyo bayan hauhawar farashin dalar Amurka a kasuwar bayan fage da ake ci gaba da fuskanta duk wadda ikirarin gwamnatin tarayya na ranto kuɗaɗe domin karyar da ita. Dillalan man fetur na duba yiwuwar ƙara farashin man fetur wanda aka samu hauhawar gangar mai a kasuwar duniya. A makon da ya gabata ana sayar da dalar Amurka guda akan kuɗi naira 930 zuwa 950 a kasuwar bayan fage. A dai makon da ya gabata an samu ƙaruwar farashin gangar mai akan dalar Amurka 92 wanda a watan Yuni ake sayarwa dala 70. Hawa da saukar farashin litar mai a Najeriya na ci gaba da faruwa a ƙasar tun bayan rantsar da shugaba Bola Tinubu wanda ya lashe takobin dakatar da bayar da tallafin man fetur a gwamnatinsa. Sai dai gwamnatin ta ce ba za ta bayar da wato za ta raba tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur wanda za ta bayar ta hannun gwamnonin jihohin ƙasar. Mutane da dama na kokawa dangane da cire tallafin wanda hakan ya haifar da tashin gwauron zabi a kayan masarufi da sauran kayan amfanin yau da kullum. 'Yan sanda a jihar Jigawa sun samu nasarar daƙile wani hari da aka yi yunƙurin garkuwa da wani tare da kama makamai. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Lawal Shisu Adam shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai tare da aikewa da Matashiya TV. Lawal Shisu ya ce sun kuɓutar da wani Ahmad Abdullahi wanda 'yan bindiga suka harbe shi, da kuma wani Isyaku Umar mai shekaru 37 a duniya wanda aka yi yunƙurin garkuwa da shi. Sai dai yana asibitin koyarwa na Dutse don ci gaba da kula da lafiyarsa. Hakan ta faru a ranar Lahadi da daddare yayin da 'yan bindigan suka tare hanyar Kwanar Garki a ƙaramar hukumar Babura a jihar Jigawa. Sai dai sun yi rashin sa'ar kama waɗanda suka yi yunƙurin garkuwa da mutumin bayan da suka gudu suka bar motar su ƙirar Vectra. A cikin motar 'yan sanda sun ga bindiga ƙirar AK-47 da harsashi guda 15. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya jinjina wa jami'ansa tare da bayar da umarni domin ganin an kama waɗanda suka tsere.
Masu kallo, labarai kenan kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, TikTok da YouTube duka a Matashiya TV ko kuma Twitter @matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu.
Muna shagon Hafizu Cedi ko in ce Rafsaj, wanda muke na nan mai ƙaramin plaza, masu sai da maganin dabbobi daga China ko kuma daga Pakistan, duka dai muna sayawa. Kowane irin kala kake so kaya, in dai na maganin dabbobi da kuma kayayyakin su wanda ake amfani da su, to akwai su a nan shagon insha Allah. Nan mai ƙaramin plaza, shago mai namba A125 a nan sama yake. Yawa, shagon yana kallon Niger Street. Insha Allah in dai ka zo, in dai maganin dabbobi ne kowane iri kake so, in dai a Afirka ne ake sayar da shi, to za ka same shi a nan shagon insha Allah. Sosai ma kuwa muna sauƙaƙa kwastomomin mu, domin kuwa muna ba su akan sari yanda za su je su siyar a ko ina suke su ji daɗin su, kuma babu inda za su je su saya kaya ƙasa da farashin da muke sayarwa a kamfanin mu. Yawa, za a same mu, muna da babban shago mai nan a Malam Ƙato. Yawa, in dai ka zo Malam Ƙato, babban shago mai nan, ka tambaya shagon Rabiu Sabi Cedi ko kuma Rafsaj, to za a nuna maka shagon insha Allah. Number waya 081 3727 4885 ko kuma 091 21 27 69 75. Insha Allah inda ka kira mu a wannan waya, a wannan number, za ka same mu cikin ikon Allah.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a jihar Zamfara ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Dauda Lawal Dare a matsayin halastaccen gwamna a jihar. Tun bayan ayyana Dauda Lawal ɗan takarar jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle shigar da ƙara a gaban kotun wanda yake ƙalubalantar nasararsa. Kotun ta yanke hukuncin a yau kuma ta tabbatar da nasarar Dauda Lawal Dare. Kotun ta yi watsi da ƙarar da Muhammad Matawalle ya shigar gabanta na ƙalubalantar nasarar zaɓaɓɓen gwamnan. Tun a baya kotun ta fara sauraron kowane ɓangare tare da gabatar mata da shaidu daga ɓangaren waɗanda suke ƙara, yayin da ɓangaren waɗanda ake ƙara suka gabatar da nasu domin kariya. Kotun ta sanar a makon jiya cewar za ta yanke hukuncin a yau Litinin. Mamakon ruwan sama da aka yi a jihar Filato ya yi sanadiyar rasa rayuwar wasu mutane biyu a Gangare. Gangare gari ne da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Hukumar wato ruwan sama da aka yi na tsawon awanni a ranakun Lahadi da kuma yau Litinin ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, kamar yadda hukumomi a jihar suka tabbatar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA reshen jihar ta tabbatar da faruwar hakan ta bakin coordinator ta Egwene wato Yanglong. Shugaban ya ce sun ci gaba da bibiya akan ta'adin ambaliyar ruwan, wanda ya ce har yanzu suna ci gaba da bibiya a kai. Sai dai ya shawarci gwamnatin jihar da su kwashe mutanensu daga wuraren da ambaliyar ka iya shafa. Yankunan da abin ya shafa sun hada da Gangare, Rikkos Bauchi Road da Edo Baba, duka a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Sunday Abdu ya ce suna ci gaba da bibiya a kan wuraren da lamarin ya shafa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Congo ta musanta raɗe-raɗin da ake yi cewar jami'an sojin ƙasar sun shirya a juyin mulki a ranar Lahadi. Ministan sadarwa a ƙasar Thierry Mongala shine ya bayyana haka a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter. Ya ce rahotannin da suke yawo cewar an hamɓarar da gwamnatin shugaba Denis Sassou Nguesso ba gaskiya ba ne. A ranar Lahadi ne wato dai aka rawaito cewar sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar Congo a daidai lokacin da shugaban ƙasar ke ƙasar Amurka domin halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin ta buƙaci al'ummar ƙasar da su yi watsi da bayanin tare da umartarsu da su fita domin ci gaba da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Shugaban ƙasar Congo, wanda tsohon soja ne, ya fara mulkin ƙasar tun a shekarar 1997.
An fara samun fargabar hamɓarar da mulkin farar hula a nahiyar Afirka tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, wanda suka ce za su shirya miƙa mulki zuwa farar hula nan da shekaru 3 masu zuwa. Haka abin yake a ƙasar Gabon, wanda sojoji suka karɓe ikon mulki a baya-bayan nan. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin wadda ta taimaka labaran ya zo gare ku, Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.